Ma'abota bibiyar wasannin gargajiya na motsa jiki, wato kokowa. Wasan da yake nishaɗantar da al'ummar Nijar, musamman ma matasa, wanda suke alfahari da shi da kuma kasancewar shi babban wasa wanda aka ba muhimmanci a ƙasar Nijar a ɓangaren gargajiya. Wasan da ake yi a matsayin ƙasa da ƙasa, wasan da aka ba muhimmanci matuƙa a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, wasan da ake yi lokaci bayan lokaci. To a halin yanzu ma mun zo muku da ɗauke da wani sabon labari akan babban wasan kwamɓalar kokowa wanda ake shiryawa, wanda za a gudanar da shi a cikin babban birnin Tawa, wanda irin shi ne karo na farko da za a gudanar a dukkan faɗin tarihin shi. Wato wasa ne wanda aka shirya domin taya murna da kuma ƙara ƙarfafa alaƙa na al'ummar ƙasa da kamfanin nan na watsa labarai, wato ORTN, gidan talabijin na ƙasa, wanda wannan shine karo na farko da ya fara shirya wani wasan kokowa wanda za a fara shirya shi a cikin babban birnin Tawa, wanda aka gayyato 'yan kokowa daga sassan ƙasa kamar yadda ake yi a kowane wasan kofi. Wannan ba kowane kofi ba ne face kofin kafar yaɗa labarai na ORTN, wanda aka gayyato 'yan wasa 16 daga sassan jihohi. Kowace jiha ta bado 'yan wasa guda biyu wanda za su wakilce ta a wannan gumurzu da za a fafata a cikin jihar Tawa. Wannan wasan ba wani dogon lokaci ba ne za a ɗauka za a fara shi, 17 ga wannan watan ne za a yi shi, wato kamar gobe za a fara wannan wasan. Da na an shirya komai da komai. Za ku ji mu ɗauke da 'yan kokowan da aka shiryo domin wakiltar jihohi. Za mu fara muku da jihar Tawa, wato jiha wadda take da masaukin baƙi, wanda ta turo Nura Hassan, wato sakaran ɗan kokowan nan wanda baya ji baya gani, wanda yake da kokowa a ƙirji, haka zalika matashi ne mai ƙarfi a jikin shi. Haka zalika jihar ta Tawa ta gamo da Abdulsalam Sumaila, shine cikon ɗan kokowa na biyu wanda zai wakilci jihar ta Tawa a cikin wannan tafiya. Sai kuma mu faɗa cikin jihar nan ta Agadez, wadda ita ma ta turo 'yan kokowanta guda biyu wanda za su wakilce ta. A sahun farko muna ɗauke da sunan Nazifi Amadu da kuma Almayahu Amadu, wanda shine cikon ɗan kokowa na biyu wanda Agadez ta turo domin su wakilce ta a wannan gumurzu da za a fafata a cikin jihar Tawa. Sai kuma mu faɗa jihar nan ta Difa, inda ita turo Mansur Isa da Nazifi Ibrahim a matsayin wanda za su wakilce ta a wannan fafatawa da za a yi. Yanzu kuma jihar Maraɗi za mu leƙa, inda ta turo Idi Yalo da kuma Shebu Arji, wannan su ne 'yan kokowa na Maraɗi. Sai kuma Niamey, wanda ta turo matasan 'yan kokowa wanda ba su ji ba su gani, wato wanda idan aka shiga filin kokowa su gaye kaɗai suke nema. Abba Ibrahim da kuma Abdulrashid, wato Shagon Yakuba. Idan muka kewaya jihar Tilaberi, ta turo Hafizu Hassan da kuma Tsalha Mamman, su ne 'yan kokowa guda biyu wanda jihar Tilaberi ta ɗauko. Ita kuma Zandar sababbin matasan 'yan kokowan ta ne ta turo, wato Rabi'u Abdu Kankura da kuma Murtala Mamman. Wannan su ne 'yan kokowan da jihar Zandar ta turo domin su wakilce ta a wannan gumurzu da za a fafata a cikin jihar ta Tawa. Alisaini da Siraji Tahiru su ne jihar Dosso ta turo domin su wakilce ta a wannan tafiya da za a yi a cikin jihar ta Tilaberi, wato a lissahin jihohi guda takwas kenan wanda kowace jiha ta turo nata. Muna ƙara tunatar da ku kan cewa wannan wasan zai gudana ne a 17 ga wannan watan na 10 da muke ciki, wato watan Oktobar. Za a ɗauki kwana 2 ana fafata wasan a cikin jihar ta Tawa. Haka zalika akwai kyaututtuka da dama wanda za a bayar a lokacin da ake gudanar da wannan gumurzu na wasan kokowa. Albishir na ƙarshe da za mu yi muku shine wanda za ku ringa bibiyar mu a wannan tasha tamu ta Zandar TV Bentcat. Muna tabbatar muku ba tare da kun rasa komai ba. Haka zalika ma za ku iya kallon cikakkiyar kokowar gabaki ɗaya, domin muna tabbatar muku za mu ringa ɗora muku ita kai tsaye, wato direct. Insha Allahu za mu nishaɗantar da ku da wannan wasa na gargajiya da za a yi. To masu kallon mu da sauraron mu, sai ku bayyana mana wani matashin ɗan kokowa ne kuke zaton zai lashe wannan kofin da za a fafata a birnin Tawa. Duba da dukkanin yawancin matasan 'yan kokowa ne aka turo, babu wani tsohon ɗan kokowa sai dai su Mansur Isa da Nura Hassan.